Daga ina ne? Amin ila wa min malaikatu ko? To sai kuma innal ladina ko? Mun ɗauko bashi amma za mu biya insha Allah. A innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu ko la'anahumullah. A wannan aya bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ayoyin da suka gabata, Allah ya yi faɗakarwa akan cewa bai kamaci muminai su cutar da annabi ba, kuma ya bayani kan cewa duk abin da ke sa damuwa ga manzon Allah bai kamata a yi shi ba. To ce wannan bai dace ba. Aka haɗa rashin haramcin cutar manzon Allah da haramcin wani ya auri wata mace wadda manzon Allah ya aura bayan manzon Allah. To bayan an yi wannan bayanai, sannan Allah kuma ya faɗa mana girma da daraja na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda wani mahaluki bai sami irin wannan darajar ba. Allah Tabaraka wa ta'ala mahaliccin sai ne masa salati, mala'iku su ma su ne masa salati, kuma ka ce mu'mine mu mu salati ga manzon Allah. To kaga ba ma magana cutarwa ba, so ake ku girmama shi. To bayan Allah ya yi wannan, to sai kuma Allah ya mana bayani ga waɗanda suke cutar da manzon Allah. Waɗannan kuma wato shine musamman wato kafirai da munafukai. Musamman ma ana magana akan su munafukai wanda suka sa riga irin riga ta addini a matsayin su musulmai ne, amma kuma suke cutar da manzon Allah. Wannan kuma su ne aka yi magana su a wannan aya. To kuma sai kuma aya ta zama kan cewa duk wani wanda yake cewa shi mumini ne, amma ɗabi'arsa shine cutar da manzon Allah, to shi ma ya san matsayinsa. To shine Allah sai ce innal ladina yu'zuna Allah, haƙiƙa waɗanda suke cutar da Allah wa rasulahu, suke cutar da manzon Allah. Allah ya haɗa cutarwar Allah da cutarwar manzon Allah. Masu wannan muguwar ɗabi'a, la'anahumullah, Allah ya tsine musu. Mana Allah ya nisanta su ga barin rahmarsa, ba su ba rahmar Allah fi duniya wal akhirah. A duniya ba su ba rahmar Allah, a lahira ba su ba rahmar Allah. Wannan bai isa ba. Wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya yi musu tanadin azaba ta wulaƙanci. An ce azaba ta wulaƙanci domin wajen cutar Allah da cutar ma'aikin Allah akwai nau'i na wulaƙanci. To Allah ya mutum azaba ta wulaƙanci. Allah ya kiyashe mu. Abin da ya kamata mu sani shine yaya za a yi bawa a cuci Allah, yaya za a yi mutum kuma cuci ma'aikin Allah. Cutar Allah Tabaraka wa ta'ala shine danganta abin da yake kazanta ne a janibin Ubangiji. Ka danganta ɗa a wajen Allah, wannan cuta ce ga Allah. Ka danganta abin tarayya, cuta ce ga Allah. Wani abu wanda bai cancanci Allah subhanahu wa ta'ala ka danganta shi zuwa gare shi, cutarwa ce ga Allah. Muna iya fahimtar wannan cutarwar cikin abubuwan da ya zo a cikin hadisai. Akwai hadisi kudusi wanda Bukhari ya rawaito shi ga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito shi ga mahaliccinsa, inda ke cewa yashtimuni ibnu Adam. Allah ya ce dan Adam yana aibata ni, ko dan Adam yana zagi na, in ji wa? In ji Allah. Allah yana cewa dan Adam yana zagi na, wa laysa lahu an yashtimani, bai kuma dace gare shi ya aibata ni ba ko ya zage ni ba. Wa yukadzibuni, Allah ya ce dan Adam yana ƙaryata ni, wa laysa lahu an yukadzibani, bai kuma dace ga dan Adam ya ƙaryata ni ba, in ji Ubangiji. Ce wa amma shatmuhu iyaya, amma aibata ni da yake yi ko kuma zagi da yake mun, fa qawluhu, fadansa, inna li sahibatan wa walada, inda dan Adam yake cewa wani ina da mata ko ni ina da ɗa. To wanda ya ce ina da ɗa ko ina da mata, in ji Allah, wannan yayi zagi Allah, ya aibata Allah. Wa amma takdhibuhu iyaya, amma ƙaryatawa da ɗan Adam yake min, fa qawluhu.
La yu'iduni, Allah ba zai tashe ni ba. Yawa in ya mutu Allah ba zai iya tayar da shi ba, kama bada'ani, kamar yadda ya fara da ni. To wannan shine ƙaryatawa da yawa Ubangiji. To waɗannan kamar samfur ne, alamomi ne na cutar Allah, shine ƙaryata abin da Allah ya tabbatar. Wanda ya ƙaryata abin da Allah ya tabbatar ya ƙaryata Allah. Wanda ya danganta abin da bai cancanta ga Allah ba, wannan ya cutar da Allah. Wa rasuluhu, cutar ma'aikin Allah kuwa dama ita ce galibi ta fi yawa a wajen bayi ko kuma ta fi yawa a wajen munafukai. Shine yadda suke cutar da manzon Allah. Shine mutum ya yi wa manzon Allah inkari cikin abin da manzon Allah ya yi. Manzon Allah ya yi abu ce ba kai daidai ba, ba haka ba ne ba. Kamar yadda Zulkhuwaisira yi lokacin da manzon Allah ya yi rabo, da yake Allah ya kwashe masa albarka. Yace da manzon Allah, wai manzon Allah, wai i'dil ya Muhammad, kayi adalci ya Muhammad, fa innaka lam ta'dil, ba kai adalci a wannan rabon ba. Manzon Allah ya kalle shi, ransa ya baci, ya ce in ni ban yi adalci ba, waye zai yi adalci? Ni Allah ya amince wa da ne yi mun wahayi in sanar da ku. Allah ya amince mun, ko ba za ku amince mun ba? Allah ya amince mun, ko ba za ku amince mun ba? To haka wannan shine cutarwa, shine a inkarin abin da manzon Allah ya tabbatar. Daga ciki kuma yi wa manzon Allah kaidi, ai masa wani kaidi kamar yanda wato Yahudawa da munafukai suka yi masa. Daga cikin cutarwa ga manzon Allah shine cutar da iyalinsa. Wannan in an ce wannan matan manzon Allah ce, ka cutar da ita, ka ci mutuncinta, ka zage ta, ka cutar da manzon Allah. Domin haka ya tabbata lokacin da aka wai na Aisha al-ifk, aka jefe ta da wannan, da aka jefe ta da wannan da lalata, wanda hakan sai da ida manzon Allah. Har yake cewa me ke ga mutane suke cutar da ni a cikin ahalina, da kansa ya ce suka cutar da ni. Ashe kai ka taba wanda annabi yake tare da shi, ka cutar da manzon Allah. Kuma ita kanta wannan ayar a bisa mafiya yawan malaman tafsiri ta sauka ne a irin cutarwar da wasu munafukai suka wa manzon Allah lokacin da aka yi yaƙin Khaibar. Da aka yi yaƙin Khaibar shine manzon sallallahu alaihi wasallama ya daga cikin abin da manzon Allah ya ɗauka shine akwai Safiya bintu Huyay, wanda manzon Allah bayan ya ɗauke ta a matsayin ribatar yaƙi, sannan kuma manzon Allah ya yanta ta, ya sanya yanta wanda ya mata shine sadakinta. To munafukai da yawa ganin Safiya kamar kyakkyawa ce, sai suka dinga aibata manzon Allah akan wannan. Wanda kuma asalin abin da ya faru lokacin da ita Safiya bintu Huyay, ita ce ma yar Huyay bin Akhtab, wanda aka kashe shi a yaƙin Banu Qurayza, wanda na baku labarinsa. Ma'ana babanta shine shugaban wato mutanen Khaibar. Sannan kuma ita manyan mutane sun aure ta. Akwai Salam al-Qurazi wanda shine fara aurenta. Bayan sun rabu sai kuma Kinana ibn Rabi' ibn Abi Huqayq sai ya aure ta. Tana tare da shi a Kinana ibn Abi Rabi' shine aka kashe shi a yaƙin Khaibar. Bayan an kashe shi, to shine aka samu ribatattun yaƙi a cikin hadisi Safiya. An ce ita Safiya din cewa da a abin da sabon annabi abin da Dihiya Dihiyatul Kalbi shine wanda manzon Allah ya umarta shi yake ina ma a bashi wata kuyanga. Manzon Allah ya ce je ya ɗauka daga cikin wannan kuyanga. Ina zuwa sai ya zabo Safiya. To sai wani mutum ya zo shi, ya Rasulullah, a wadda fa Dihiya ya ɗauka yar manya babba ce fa, shugabanta shugaba ne kuma mijinta shugaba ne, yan manya ce, bata dace da kowa ba sai kai ya Rasulullah. Kuma irin wannan akwai siyasa ta manzon Allah cewa ya riƙe ta, wannan yana jawo wani ci gaba ga addini, kamar yadda ya faru ga Juwairiya. Juwairiya da aka ci yaƙi aka samo ta, rabanta ya je gun wani sahabi, ta ce ka faɗa min nawa, ya ce baban da shi ne shugaban abin da Banu Mustalik. Ta Ta ce ka faɗa min nawa zan kake so na fanshi kaina. To sai labari zo wajen manzon Allah, aka ce ai fa babba ce. Sun Allah ce to a bashi ita. Ana bashi da annabi ce ya yanta ta. Ina yanta ta, yana yanta ta. Duk sahabai kowa sai yanta wanda aka kama wannan yaƙi. Kowa ce a to yaushe za ka riƙe sarkin manzon Allah shine bawanka? Sai kowa ce ya yanta su. Kabila suka samu labari baiwa da aka yi musu, duk suka zo suka musulunta. To irin waɗannan hikimomin munafukai ba sa fahimta, ba sa gane ba. To ana sai ce sai taraka mu kan asalin tarihin mu. To kada mu tarihi kuma ma mu kun barin kwantar tafsiri, muna so kada mu kwantar tafsiri yau. Saboda haka sai shi ya nuna kai ta tashi, kai ta dace, shine manzon Allah sai ya karɓe ta. A wata ruwaya kuma an raba ta, an raba bayin ne, ta zo rabon Dihiya, daga ba annabi kuma sai zo gurin ta. Annabi ya yanta. Annabi bai gushe ba yana yadda da ita, domin tana cewa ta yaya zan so mutanen da suka kashe wani, suka kashe dangina, suka kashe mijina. Manzo Allah yake cewa a'a, ai ba mu taba danginki ba, sai da ba ka ganin abin da suka yi mun, suka yi mana kaza, suka yi mana kaza. Annabi ke faɗa mata irin aibobi da abin da Yahudawa suka wa manzon Allah, da kuma irin aminci da manzon Allah ya ba su a Madina, da yadda suka warware amincin ya koro suka dawo Khaibar, da yadda a Khaibar ɗin suka zo suke yaƙarsa, shi ba ganin sun cuce ni, sun ce min kaza. Annabi bai gushe ina mata ba har sai da ta yadda. Bayan ta yadda, bayan ta yadda shine annabi ya aure ta. To wannan sai ya kasance munafukai an samu abun faɗa cewa eh, manzo Allah ba ya abun nan, ma'ana ya kyakkyawa ce, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ka ji maganganu. Shine har yanzu zaka samu cewa mustashriqun orientalist har yanzu suna cutar da manzon Allah a irin wannan qadiya. A cikin da ai manzon Allah me isa yi kaza, me isa yi kaza, dan kaza ne, dan kaza ne, suna cutar da ma'aikin Allah kamar da irin munafikai suka yi. Wasu kuma rubabbun musulmai wanda suke da wata manufa a ƙasa sai su dinga kawo wannan maganganu suna fassara irin wannan hadisi na manzon Allah ko irin wannan qadiya da irin abin da munafikai suka fassara. Sai ce to su ma sun fassara ne wai don su kore su ce wai duk waɗanda suka rawaito hadisai suka rawaita ƙarya suke yi, domin ba ƙarya suke ba, sun rawaito manzon Allah yayi kaza, yin haka cutar da manzon Allah ne, sai su kore ruwayoyin ƙarya suke, daman can an faɗa kuma har yanzu ma ana faɗa. To an ce to ina daga cikin cutarwar manzon Allah wanda dama ita wannan ayar an ce ta soka ne akan wannan qadiyya. Daga cikin cutarwa ga ma'aikin Allah shine yin suka ga abin da annabi ya zartar, kamar lokacin da ya zartar da Zaidu bin Haritha ya zama shine shugaban tawagar yaƙi. Wasu a ciki bisu so ba, musamman munafukai. Dama sun cuce shi lokacin suka daga ɗan gunaguni akan Usama. Wai Usama ya aka yi zama haka, bai zama fari sosai ba, ya zo ɗan duhu duhu, anya ko kaza kaza, wanda kuma sun yi ne don su ɓata wa manzon Allah. Rayuwa kenan. To daga ciki kuma suna ƙi an yi annabi ya yi tawagar yaƙi, sai ya sa Zaid bin Haritha shine shugaban yaƙi. Suna ganin ya za a yi ga manyan Qurayshawa, ga manyan Larabawa, ga manyan mutane, a ɗauko da asalin sabawa ne a sa. Manzon Allah inda bai ji daɗi ba, shi ya sa. To haka nan kuma da za a zo a yaƙin da za a zo kuma yin wani yaƙi nan gaba, wanda manzon Allah yana rashin lafiya, sai ya sa Usama. Nan ma wasu wani kan cewa ya za a sa Usama. Manzo Allah ya ce da mun kun taɓa kin babansa, to shi na sa. Nan da sai mutane kuma suka shiga hayyacinsu. Manzo Allah bai ji daɗi ba, to bai dace ba. To da haka Usama ya zama shine jagoran wannan yaƙi. Kafin a tafi wannan yaƙi, manzon Allah ya yi wa fati. Manzon Allah ya koma ga Allah subhanahu wataala. Ba a tafi yaƙin ba. Shine farkon abin da Sayyidina Abubakar ya fara yi. Bayan an zaɓi Sayyidina Abubakar ya zama halifa, saboda dalilai da suka nuna kan cewa shi annabi yake nufi. To saboda haka, to abin da ya fara yi, sai aka zo aka bai shawara, to tun da yanzu annabi ya yi wafati, kuma al'amura sun cakuɗe, kuma gashi sun fara yin ridda. Wannan yaƙin ko yaƙin nan ta Usama na farko da bai kamata ta tafi ba, tunda dai al'amura sun cakuɗe. Sannan.
Shi kansa Usama ma ya kamata a canja shi domin yayi yarinta. Suna baka yake cewa wallahi Ibn Abi Quhafa yayi kaɗan ya warware abin da Annabi ya kulla. Yace wallahi ba zan taɓa abin da manzon Allah ya kulla na warware. Ce wallahi bai isa ba wallahi. Yace ba zan yi haka ba wallahi. Kaga inda tana baka yake biyayya ga manzon Allah. So aka ya ce yanda manzon Allah ya sa wannan yaƙin ta tafi, ba zan iya warware abin da manzon Allah ya kulla ba. Sannan Usama kuma ya tafi wani jagorancin wannan yaƙi. To irin waɗannan shi ma duk bai kamata mumini ya yi ba. Da sauran abubuwan shi ne kamar da na ba da maganar ta sauka ne akan Safiya da manzon Allah ya karɓe ta akan ta, ya karɓe ta a matsayin ribatar yaƙi kuma ya yanta ta, kamar yadda aka rawaito ga Abdullahi dan Abbas yake cewa innaha nazalat lil ladina ta'anu fi ittikhadhi an-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam Safiyata bint Huyayy li nafsihi. Wannan aya ta sauka saboda ga waɗanda suka yi suka ga manzon Allah cewa ya karɓi Safiya a gare shi. Shine Allah yake cewa hakika waɗanda suke cutar Allah, suke cutar manzon Allah, Allah ya musu wannan tanadi. Sai kuma Allah ya ce wallazina yu'zuna al-mu'minina, da waɗanda suke cutar mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata. Da in ma an ce mu'minai ya haɗar da maza da mata, amma yanzu an yi itinabi, an bayyana saboda me? Saboda muhimmancin abin da ake so a faɗa. Wanda suke cutar mu'minai maza da mu'minai mata bi ghairi maktasabu, ba tare da sun yi wani abu ba, da ba tare da sun aikata abin da shari'a ta ce a cutar da su ba. Ba na shi ne shugaba, in sun yi wani abu wanda yake shari'a ta ce a yi musu wani abu da ya kamata na hukunci, to nan za a yi musu, to ba su yi wannan ba, amma aka cutar da su. To cutar da muminai bala'i ne, faqad ihtamalu. To waɗanda suke cutar muminai hakika sun ɗaukar wa kansu buhtana, wato ƙage, wa isman mubina, da sabo wanda yake mabayyani. Cutar mumini ba abu ne mai sauƙi ba. Bai kamata mutum mumini ya cuci mumini ba, bai kamata a cutar da mumini ba. Kaka cutar da mumini, amma kaka cutar da shi ta hanyar magana, kaka cutar da shi ta hanyar aiki, kaka cutar da shi a addininsa ko a mutuncinsa ko a jikinsa ko a dukiyarsa ko a komai nasa. Wanda yake cutar da muminai Allah ba zai bashi. Allah ce faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Can a mu'mina ce bi ghairi maktasab, ma'ana ba tare da sun yi wani abu wanda shari'a ta ce a yi musu hukunci ba. Amma a wajen Allah da manzon Allah ba faɗi wannan ba ko ba ce bi ghairi domin su wannan ba wannan ba ghairi maktasab. To shine, to bayan Allah ta'ala kuma sai kuma bayan Allah ya mana bayanin cutarwa, har haramta cutarwa, sai kuma ya mana bayanin wani abu daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yi don kada a cutar da shi, shine mutum ya kasance mai mutunci. Allah baya so a cutar da mumini, baya so a cutar da mumini. Shi yasa yake umartar mumini ya zama mai mutunci, mumina ta zama mai mutunci. Ma'ana baya so a cutar da su, kuma su kuma kada su yi abin da mai yiwa ganin wannan ya sa a cutar da su. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Shine Allah ya umarni da matan mu'mine su kasance masu mutunci, su dinga lulluɓe jikinsu. Allah da tashi ba da wannan umarni na lulluɓe jiki, shine muke cewa hijabi ko? Amma asalin an ce hijabi shine shamaki kenan tsakanin mata da maza, amma hijabi ana cewa abin nan jilba, shine ma'ana wannan mayafi da mata suke yafawa. To shine Allah ya yi kira, ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girma, qul li azwajika, ka faɗa ga matanka, wa banatika, ka faɗa ga 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minina, ka faɗa ga mata mu'minai, matan mu'minai, mana mata mu'minai, ka faɗa gare su, ka ce da su yudinina alaihinna min jalabibihinna, su dinga sanya ma'ana tufafin nan nasu, su dinga sanya tufafi mai lulluɓe jikinsu, shine jilba, shine tufafin da an kasa mai ta riga ta sa a kanta ga baki ɗaya zai rufe dukkan, zai yiwo ƙasa ya rufe Ne su dinga sanya wato mayafai masu rufe jikinsu a kan nan nasu, suna sakin su ne jilbab, mayafi wanda yake yalwatacce, wanda yake mai rufe jiki. Zalika, a wannan sa tufafi jilbab mai lulluɓe jiki ga baki ɗaya, yudi a adina an yi urafna, shine abin da ya fi kusanci an yi urafna akan a cutar, akan a san su masu mutunci ne. Shi ya fi nuni akan a gan cewa wa'annan masu mutunci ne. Fala yu'zai, wannan sai ya hana a cutar da su. Su rufe jikinsu, suna ga su masu mutunci ne, domin kada a cutar da su. A wannan aya da muka karanta, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, akwai nuk abubuwa guda biyu da ya kamata mu sani. Wato mahimmancin mace ta lulluɓe jikinta. Za ka fahimci wannan mahimmanci, shi ma sai aka ba da wani usulubi na zance saɓanin sauran usulubai da ake bayarwa. Domin galibi Allah ya ce ya yi walazina amanu ku yi kaza, ya yi wa nabiyu kul kaza. Amma da aka tashi maganar mata su lulluɓe jikinsu, sai aka fara cewa da manzon Allah, ya rasu da ka faɗa wa matanka ɗaya kenan, ka faɗa wa 'ya'yanka mata, ka faɗa wa kuma matan mu'minai. Wanda kaga ba ce kawai da a ce ya yi wa nabiyu qul lil mu'minina, ya qul lil mu'minati ya isa. Kamar da Allah ke cewa wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna. To nan sai aka yi wani shimfiɗa, aka ce ka faɗa wa matanka, ka faɗa wa ƴaƴanka, ka faɗa wa matan mu'minai. Saboda a jawo hankali a bisa muhimmancin abin da ake kira zuwa gare shi. Abu na biyu kuma, wannan aya tana tabbatar mana da cewa manzon Allah yana da mace fiye da guda ɗaya. Haka ne ko? To me ya ce? Kulli da azwajika, ga matanka. Jam'i ne ko? Wannan yana nuna mana annabi yana da ƴa mace fiye da guda ɗaya. Aka ce wa bana tika, da ƴaƴanka mata, ba ce wa bintaka ba, wa banatika. Mana annabi na da ƴaƴa mata fiye da nawa? Fiye da ɗaya. Mutum yana iya ce, dan kada ma wani ya ce to ai ƴaƴan da ake nufi ana nufin sauran muminai duk ƴaƴan annabi. Ta ce ana ce a'a, wani sa'ir mu'minina, da kuma matan mu'minai, mana sauran mata mu'minai wanda ba wayannan ba. To kaga ashe kenan nassin alqur'ani banda tuni na hadisan manzon Allah sun ƙaryata waɗanda suke agolantar da ƴaƴan manzon Allah. Akwai wanda suke cewa Nana Fatima, Allah ya kare da a gare ta, ita kaɗai ce wai ƴar manzon Allah. Suna kore Zainab ba ƴar manzon Allah ba ce ba, Ummu Kulsum ba ƴar manzon Allah ba ce ba, Ruqayya ba ƴar manzon Allah ba ce ba. A su kuma wayannan wane ne? Annabi ya kira sa ƴaƴansa a hadisai da dama, suka ce ai agololinsa ne. Ya zama agogolinsa wai da ya auri Nana Khadija, to akwai sannan akwai waɗannan mata suna tare da waɗannan matan da suna tare da su, to sai kuma aka zo kuma aka haifa Fatima. Wannan ba ƴaƴan annabi ne ba. A to da kuma da haka, to yaya kuma to shi kuma Alƙasim fa, wanda ha ake kiran annabi Abul Qasim, wanda ba wanda ya isa ya karyata alkunya annabi Abul Qasim. Ya za ku da wannan? Nana Khadija ta haifa wa annabi wato kamar yadda yake ‘ya'ya mata huɗu da ‘ya'ya maza biyu. Ta haifi Alƙasim da At-Tayyib, wanda ake sa At-Tahir. Sannan a maza kuma ta aure masa da Zainab, wanda ita ce aka aura wa abin Abul As ko Abul As. Kuma ga kuma Ruqayya da Ummu Kulthum, wanda ƴaƴan Abu Lahab ne suka aure su, Mu'tab da Mu'attab. Ƴaƴan Abu Lahab su ne ko farko wanda suka aure Ummu Kulthum da Ruqayya, sun aka yi irin auren zumunci. Ita kuma Zainab yar Halatu, yar Nana yana na Khadija, to Abul As ɗanta ne, wanda aka yi auren zumunci wato ƴaƴan mata ko wanda kuma aka yi auren zumunci a bisa kan cewa Abu Lahab wanda yake bafa da manzon Allah, ƴaƴansa suka aure ƴaƴan manzon Allah. Fatima ita ce karamarsu, amma kuma ita.
Fatima tana da fadala wadda ta ɗare su, tana da fadala wadda ta ɗare su, kamar yadda Annabi Yusuf yake da fadala wanda ya ɗari ƴan uwansa abin, tana da fadala wadda ta fi su, amma su matan manzon Allah ne. Da tali na hadisai ga kuma aya ta ce wa banataka, da ƴaƴanka mata. Da a ce ba shi da ƴaƴa mata to an yi gwaranci kenan. To nassin alqur'ani kuma yana ɗaya daga cikin hikima da Allah ma yi wannan ɗin, bai ce ya ayyuhan nabiyyu qul lil mu'minati ba, kamar yadda aka faɗa nan sai aka yi aka ce matanka da ƴaƴanka mata da nisa'ul mu'mina, domin Allah ya tabbatar da wannan ɗin. Amma duk da wannan aya ɗin wani ce a'a Fatima ce kawai yarsa. To kuma shi ma wani yana daga cikin cutarwa ga manzon Allah, yar cikin ƴaƴan cikinsa a ce wai agololi ne, kamar ɗan cikin ka ce wai a ce ba ɗanka ba ne ba agola ne, ai ba za ka ji daɗi ba, ai an cutar da kai. To su suna cutar da manzon Allah. Amma abin tambaya, me ya kai sa da haka? Abu ɗaya ne ya kai sa da haka, abu ɗaya ne. Dole sai an lalata bai, sai an musanta baiwa da Allah ya Usman bin Affan. Dan me yasa za a ce Usman bin Affan shi ma ya aure ƴan manzon Allah? Dole ba za a yadda ba, sai an soke wannan. Ya za a soke a ce ba ƴaƴansa ba, a'a agolo riƙe su yayi amma ba ƴaƴansa da cikin sa ba, sai an goge wannan. Ƙoƙari sai an hana fadalar da aka ba wa Usman shine ya haifar da wannan ta'addanci. Ko ga inda son zuciya yake tasiri akan mutum, akan wata buƙata, akan wata buƙata ta kin wani, sai ka haifar da babbar abin da ta'addanci. Akwai ta'addanci da ya fi ‘ya'yan manzan Allah ce ba ‘ya'yan manzan Allah ba ne ba, kawai dan kana so ka kore fadala ga wani bawan Allah, ai wannan ba daidai ba ne ba. To saboda Ruqayya da Ummu Kulthum sun saboda Usman bin Affan. Me yasa ake masa Zunnuraini? Ai saboda wannan ne ya aure ƴaƴan manzan Allah guda biyu. To amma sai shi a wannan zamanin ake ƙoƙari sai an goge wannan. To a ganin gogewa kuma ake cutar da manzon Allah. To Allah ya ce qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya tabbata mai gafara ne mai jin kai. La illam yantahi almunafiquna, lalle idan munafikai ba su hanu ba, lalle idan munafikai ba su hanu ba, wallazina fi qulubihim maradun, da wanda suke akwai rashin lafiya a cikin zuciyarsu, wal murjifuna fil Madinati, da masu yada karerai a cikin Madina. Lalle waɗannan idan ba su hannu ba, ba su hannu da yada karerai a cikin Madina ba, da labarai na cutar da ƙarya, to in ba su hannu ba, Allah ce lanughriyannaka, lalle ya Rasulullahi za mu cuna su, za mu cuna kai zuwa gare su, mana za mu dora kan mu umarci ka yaƙe su, mu dora ka a kansu in dai ba su daina yin wannan ba. Shi ma wannan me munasaba, shi ma wannan shi ma munasaba ce na cewa daga cikin abin da yake kawo a cucin muminai shine in an bar mutanen banza a gari su ne wa mutane ƙarya, yau su yi wannan sharri, gobe su yi wannan ƙare, jibi su yaɗo labari na ƙarya, labari na ƙarya, labari ba a yi shi ba, a shirya an yi shi, ai ta yin ƙarya, ai ta yin ƙarya. To wannan ƙarya ɗin tana lalata zaman, yaɗa labari na ƙarya yana lalata zamantakewa al'umma, yana kuma taɓa mutunci na al'umma. To da ake so a tsabtace zamantakewa na Madina, aka hana irin wannan. To daga ciki sai to daga cikin matakai da za a ɗauka, masu yaɗa labarai na ƙarya, wanda kuma munafukai ne, da waɗanda manya-manyan munafukai da ƙananan munafukai, su ne wanda zai fi qulubihim maradun, ko kuma da galibi yau suna imani, gobe da shubu haka nan sai ga kuma sun koma abin da munafici. Yau kuma to wallazina fi qulubihim maradun, da kuma masu yaɗa ƙarya, to in ba su hannu ba. Kawo kuma wani abin da ke nuna mana shine abin da shugabanci na zamantakewa yake bayarwa. Duk wani abu da zai kawo rudani a cikin zamantakewa, ya kamata shugabanni a yi ƙoƙari a ga an kawo da wannan abu. Duk wani abu da zai kawo rashin jin daɗi ga al'umma, ya kamata a yi ƙoƙari a kau da wannan abu. To labarai na ƙarairayi wanda ƙarya ce waye waye, to yana To wa'anda ba su hannu ba, to za mu cuna maka su, za mu ce da wane da wane, kuma baka umarni ka yaƙe su. Sun la yujawiru fiha illa qalila. Daga cikin ko abin za a yi musu kuma ba za su ƙara maƙotanka zama da kai a Madina ba, shine su zama da kai a Madina ba su da kai ba illa qalila, sai dan lokacin da aya ta sauka da kuma sanda za a ce a fidda su. Ma'ana duk in su daina ba, an ce ana saukar da wannan ayar suka kame kawunansu, shi ke da Madina aka samu zaman lafiya. Duk wannan labari na ƙarya da yada jita-jita duk aka daina, aka samu zaman lafiya. Shi Allah ke cewa mal'uni, wato la'alannu ne wa'annan munafikai la'alannu ne. Aina ma suke, duk inda kuka same su, ku zo ku kama su, ku kustilu daga nan ku kashe su kashewa. Ma'ana haka za a yi musu. Wannan bayani ne cewa in musu daina ba. Sunnatullahi allati kada sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl. Wannan ita ce sunnar Allah, ita ce al'ada ta Ubangiji fil ladina khalaw min qabl, cikin waɗanda suka shuɗe kafin su. Su suka shuɗe kafin su, in ma waɗanda annabi yayi gama da su, irin kafiran mutanen Badar da Yahudawa da sauran Yahudawa, to shine fil ladina khalaw min qabl. Ko kuma ana bayani ga annabawa da suka gabace shi. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, lalle kuma za ka samu canji a bisa sunnar Allah ba. Kaga mu tsaya nan ko tunda mai karatu na yau kuma.